Sa'ad ɗan Musa, eh mana.
Ga so ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. Ga so ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna ce. Kallon ki idan na yi, zuciya sai ta dinga faɗa min na dace. Ki riƙe amana, ke dai ce a zuciya tawa kin zarce. Rayuwa mai tare, mutuwa in ta zo a tare mun dace. Mai san ki nake so, amma ba san soyayya ba da tsari. Ga so ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. Halin ki mai kyau ne, sai ki gane abin da ya sa na zaɓe ki. Kina da riga alkunya, mutan anguwa na ta yabanki. Sannan tarbiyya na shaida ko a ƙawaye sun yabe ki. Baki da raini, kin burge Sa'ad ɗan Musa ba shakka. So ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. Ƙauna tamkar so na ji an ce sai dai tafi shi aminci. Ƙauna ba ta canjawa komai nisa zan mata naci. Zan mutu kanki na rantse, mai ƙauna ba ya butulci. Komai in nai babu asara, halinki mai kyau ba ki da buri. Ga so ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. So sinadari ne wanda a zuciya in ya shige tamkar firiza. So ne siffar samun ingancin rayuwa ko a yi biza. So ne bishiyar gamji wanda kome sara bai mata izza. A so ne yaro ban san shi ba balle in ban kaɗa sirra. So ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. Ga furen ƙauna nan na baki ki mai ruwa shi ne ruhi. Sanki ya shiga raina ya zauna, fitarsa da zafi wallahi. Da idanuna ba su ganin ki a yaƙin so zan ɗau mashi. Kullum anguwarku zan tare domin nan zan samu annuri. Ga so ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. Da yawan lokaci in kin gane da sanki ƙwaƙwalwa ke aiki. To ki gaskata sona dan na san a zuciya zaki mamaki. Soyayyar ki guna ta zama tamkar mota ce ba birki. Furcin da na yi miki a ranar karki faɗa ya zama sirra. So ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna. Ke kamar fitila ce mai hasken nan da yake haskaka kalbi. Dole in yi miki komai yarinya zuciya dan ba ni da zaɓi. Daga gunki nake son jin kalmar nan da ake cewa hubbi. To ki ƙyale mutane wanda burin su su raba mu 'yan sharri. Ga so ki riƙe min dan Allah na baki amana ƙauna ce. Na san damar faɗa miki cewa ke ɗin ta daban ce.
Akwai wani